Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Bayan dawowar Mustapha Fotu da kuma Safara'u daga wajen gayyatar da Afakallahu yi musu, sai kuma al'amarin ya bar baya da ƙura. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma sanin menene yake faruwa dangane da wannan manyan jarumai, sai ku fara danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa. Wanda yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda su ci gaba da nishaɗantar da ku. Sabon salo, sabon tsari, sabon yanayi. Bayan gayyatar da aka wallafa cewa babu shakka Afakallahu yana yi wa Mustapha Fotu da kuma Safara'u, sai kuma wani sabon al'amari ya taso yanzu haka bayan dawowarsu kenan idan sun je din. To sai kuma tsarin ya canja daga yanayin yadda suke a da, yayin da suka ƙara zurfi a bisa wani dalili da cewa yanzu sun ga ana neman su, babu shakka su ma sun girma kuma sun samu ɗaukaka kamar yadda suke tsammani da kuma zato za su samu ɗin. Yanzu Allah ya kawo lokaci sun samu. Duba da cewa Safara'u da kuma Mustapha Fotu mutane ne waɗanda suka shahara a cikin TikTok yayin da suke bayyana abubuwa iri daban-daban wanda ba kowane ɗan adam ne zai iya bayyana ba a matsayinsa na musulmi kuma bahaushe ɗan Najeriya, ɗan Kano, ɗan Arewa. Babu shakka Mustapha Fotu da kuma Safara'u yanzu fa abin ya ci uwar na da, wato arziki ya ci uban na da, arziki irin na taɓara da kuma rahin mutunci da iskanci kamar yadda dai abin yake a baya. Gaskiya yanzu sun ƙarawa al'amarin fenti yayin da abin yanzu yake haskakawa kuma yake ƙyalli a dangane da iskancin nasu. Yanzu dai al'amarin ya canza a dangane da da, yanzu fa ya ci uban na da. Yanzu kamar yadda na gaya muku cewa yanzu haka idan suna rawa mata ci uban ta da fitsara da kuma iskanci, yayin da suka ji kuma ana neman Ado Gwanja, su ma kuma sai suka je suka haɗe da Ado Gwanja. Ma'ana dai suna mamin ɗin waƙar Asusa, suna abubuwa iri daban-daban yayin da suka fito a cikin wani bidiyo mai nuna hakan. Gaskiya babu shakka Mustapha Fotu da kuma Safara'u fa sun yi zurfi. Haka zalika idan dai har kai aka ce kai ɗan iska ne kuma an buga ma tambari an kuma yi ma fenti, babu shakka za a ga sun nemi haɗewa da kai idan dai har ka kai kuma ka kai a faɗe ka kuma ka kai a jika. To idan dai har suka kana da wannan ɗaukakar, to fa za su haɗe da kai. Lalle wannan abu ba abu ba ne wanda zai dakata yanzu ina gani. Alamu da kuma yanayi na lura da kuma gani da ido sun ba da cewa balle babu shakka wannan magana da na gaya muku a baya cewa Mustapha Fotu da kuma ita kanta Safara'un, idan dai har suka ga kana da wani idon gani a duniya kuma kai ka amsa sunanka ana kiranka da ɗan iska ɗan iska, ko ba duka kai ɗan iska ba ne, to fa babu shakka za su haɗe da kai. Duba da cewa yanzu haka sun je sun ƙara haɗewa da Ado Gwanja, kuma bayan sun haɗe da Ado Gwanja suna irin wannan waƙar tahi ta Asusa suna kuma mamin. Sai kuma muka hango su suna dina da ita da su da Murja Ibrahim TikTok, wacce ta suna ta shahara a cikin manhajar ta TikTok, wacce kuma yanzu haka zakaranta yake carawa yake kokawa a cikin manhajar ta TikTok. Yanzu haka muke ganin ba sama da ita. To su ma kuma sun sake haɗewa da ita. Gaskiya babu shakka muna ganin cewa wannan lamari zai kai lamari yanda zai tsamari a 'ya'yan Hausawan mu a kasance an haɗa wani tim wanda kuma yake ya gagara gwamnatin jihar Kano, duba da cewa ana ta kiraye-kiraye akan waɗannan mutanen da cewa dama tun farko suna yin abubuwa waɗanda ba su dace ba a dakatar da su. To amma har yanzu al'amarin ya gagara, muna ganin cewa al'amarin ya yi girma. Waɗansu ne suke faɗan hakan a dangane da wannan al'amari da suke ganin su Fofotu da kuma Safara'un za su haɗe da Ado Gwanja da kuma sauran 'yan TikTok kamar su Murja da kuma shi wannan Idi Mai Buranda, dama suna tare da hima da Murja. Kaga kenan za a haɗa tim guda. Yanzu kuma mun ga Aisha na Jamu, ita ma wannan ta cikin Izzar So ɗin, ita kanta yanzu haka ta zama shahararriyar 'yar TikTok, yayin da zaka riƙa ganin su da Murja Ibrahim Kunya suna yin abubuwa a TikTok ɗin, yayin da zaka ji suna maganar ta da ita da Idi Mai Buranda. Lalle wawa shakka wannan al'amari al'amari ne wanda yake nema ya girma. Mutane da dama sun hango yiwuwar hakan, shi yasa ma suke ta maganganu a TikTok ɗin yanzu haka. Duk da cewa duk mutumin ma da zai fito ya wa'azi a TikTok da cewa kaza kaza, kai me ya kawo ka TikTok ɗin, me ka zo gani idan dai har ba wata uwa ka ajiye ba ka zo kana wa'azi a TikTok? Waɗansu kuma su ma haka suke cewa. To kuma wannan al'amari al'amari ne wanda ya kamata masu sauraron mu na yau da kullum ku tsaya ku yi nazari, ku kuma tunani, ku fahimci shin menene ya kamata a yi, ta ya za a yi a shawo kan wannan matsala, duba da cewa abin ya haifar ɗa yake yi mara ido. Kamar.
Kamar da yadda ake ganin cewa yanzu haka ma TikTok fa ya danna YouTube da kuma sauran manhajoji waɗanda ake yaɗa labarai da kuma ganin al'amura. Idan dai har kana so ka ga abu, to babu shakka kai tsaye TikTok ake dosa. To menene dalilin hakan kuma menene makasudi? Sai wannan ƙungiyar da aka haɗa a TikTok kuma ake neman yaɗa ta. Kamar ƙungiyar ta su 442, su ma ƙungiya guda gare su. To kuma sai aka ce da kai ga kuma ƙungiyar su Murja, ita ma ƙungiya ce. Dama shi Idi Mai Buranda yana cikin ƙungiyar su Murja, ga kuma hauran ƙungiya ta manyan jarumai. To idan har aka ce fa TikTok ya haɗa wannan team ɗin ya gama haɗewa, to fa an samu gagarumar matsala, duba da cewa shi TikTok ɗin ba wai manhaja bace da ake yaɗa alkhairi, kuma haɗewar ƙungiyar ba zai bata damar yaɗa alkhairin a cikin TikTok ɗin ba. Babu shakka wannan al'amari babban al'amari ne, duba da cewa Afakallahu ya yi kiran nasu su kansu Safara'un da kuma Mr. Popoto ɗin, ya kamata a ce yanzu haka su kansu sun daddara sun kuma kiyaye mai suke yi. To amma sai abin ya ci uwar na da, sai abin ya ƙara ƙarfi kuma ya ƙara ƙaimi. To mu dai ba mu san me za mu ce ba a dangane da wannan yanayin abubuwan da suke faruwa a dangane da wannan manhaja TikTok da kuma sauran abubuwa, tunda dai dama ana ganin cewa da wani bidiyo da ka gani na iskanci ko kuma batsa yanzu haka, in dai 'ya'yan Bahaushe ya ce ko kuma ɗan ɗan Bahaushe ne, to fa ya shafi TikTok. Babu shakka daga TikTok aka fara samun shi, sannan aka yaɗa shi a gari, kuma duk abin da ya fito daga TikTok zaka ga saurin yaɗuwa gare shi. Wannan annoba za mu kira shi ko bala'i dangane da 'ya'yan masu tasowa. Allah ya kare mu ka kuma kare wannan kusa da mu, ka kare mu daga shiga irin wannan yanayi na batsa da kuma iskanci. Ko da a ce TikTok dandali ne wanda ya kamata a ce an yaɗa wannan iskanci, to bai kamata a ce mafi akasarin mutanen da suke a TikTok ɗin da 'yan iskan ba ne. Ya kamata a ce akwai nagari kuma akwai na banza. Amma yanzu haka dai na banza sun yi rinjaye nagari a cikin manhajar ta TikTok, kuma mun son samun mu gama babu na banzan ko ɗaya. A koma yin faɗan gaskiya da kuma wa'azuzzuka kamar yadda ake yi a Instagram da sauran shafuka na sada zumunta. To amma me ba za a yi ba a matsayinmu na 'ya'yan Hausawa kuma waɗanda suke da aƙidar addinin Musulunci kuma da soyayya ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abinda Annabi ya hani da shi ya kamata a bari. To amma kuma yanzu an ɗaurewa lamarin gindi, duba da cewa masu yaban annabin ma za ga suna hawa suna sauke suna canja layi a dangane da TikTok ɗin, ma'ana dai suna kauce hanya. To Allah ya sa mu dace ɗin kamar da ne roƙo a baya. Shin ma sauraron mu na yau da kullum waɗanda kuke bibiyar mu kuke tiritiri da wannan tasha ta mai inganci, Jakadiyar Arewa TV, to me za ku ce a dangane da wannan lamari da yake bullowa kuma yake faruwa yanzu haka? Muna jin ra'ayoyinku ta comment da liking, wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske.